Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Suwaye Su, wallafar Nana Azima. Binish ganin ta yi nasara tashin farko ya sa ta ji wani irin daɗi a ranta da confidence ɗinta ta sako daga kan gadon, tana ɗan naɗe hannun rigarsa da ke jikinta. Idanta cikin nasa da shi ma yake kallon cikin ƙwayar idanta, sai da ta zo gabansa baya ko kiftawa ita ma ba tare ta zare idanta daga cikin nasa ba, ta tsaya dab da shi, ɗan ɗage ta yi kamar mai shirin kissing ɗinsa don har suna shakar numfashin juna. Daga ɗagen da ta yi ta kawo bakinta saitin idonsa, ta hura masa iska mai ƙarfi, da sauri ya limshe idonsa yana ɗan juyar da fuskarsa gefe, sannan ya buɗe su a hankali. Ya kuma shiga dawo da fuskar saitin tata suna kuma facing juna, kamar mayan ƙarfe, don bai san lokacin da jikinsa ya fara jansa ba. A hankali ya shiga tafiya da fuskarsa yana ɗan yin ƙasa da kai, zai saita bakinsu guri ɗaya. Da sauri Binish ta saka tafin hannunta a kan bakinsa tana tura shi baya, ita ma tana ɗan ja da baya da baya. Cikin wata siga ta ce, "No, me kake nufi haka? Ai ba yanzu ba ko? Dole sai ka ce min I love you, ni da zan baka sweet and hot kisses mai birkita ƙwaƙwalwa wanda kaf karuwanka baka taɓa samun wacce ta baka irinsa ba." Da sauri Arke yayi saurin saita kansa tare da make hannunta, yana wurga mata wani mugun kallo. A hankali ya ce, "I hate you, mumu girl kawai, stupid." Murmushi Binish ta yi sannan ta ce, "Ni kuma I love you, I love you and I love you." Juyawa kawai ya yi sai da ya kusan fita, sannan da ƙarfi ya kuma cewa, "I hate you," ya faɗa tare jan ƙofar da ƙarfi. Yana fita Binish ta yi tsalle ta dare a ƙasa har da faɗuwa, sannan ta tashi ta hau yin rawa ta faɗa kan gado tana kallon sama. Can kuma kamar ba ita take wannan abun ba, ta wani haɗe rai a hankali ta ce, "Zaka shigo hannuna ne, in dai wannan ne lagonka wallahi zaka gane baka da wayo, da ni kake zancen, duk wanda ya ci tuwo da mu miya ya sha, ina nan tare da kai, nan gani nan bari ɗumaman mayya." Tashi ta yi zaune tana kuma saka abubuwan da za ta yi masa a cikin gidan, saboda dama ita ba wai koyan aikin sojan ne ya kawo ta ba, da biyu ta zo, don haka ta fi damuwa da wannan akan wancan ɗin. Arke kam tun da ya fito daga ɗakinsa sai kawai ya faɗa kan kujera yana dafe kansa cike da takaici da jin haushin abin da ya faru, ya aka yi ma ya bari har hakan ta faru. Hannu ya dafa sai ya ji ya ɗora akan takardar da ta ajiye, da sauri ya kalli takardar yana kallonta, ya kuma yin saurin rufe idanuwansa don yana kalla yadda ta farta masa kalmar da ke a rubuce ta faɗo masa. Da ya rufe idanuwansa sai kuma ya hasaso yadda take furtawa da yadda bakinta ya yi. Ai babu shiri ya yi zumbur ya yi hanyar waje, ya buɗe falon ya fita, amma yana fita dare ya riga da yayi, bai san ina za shi ba, dole ya dawo cikin gidan, sai dai bai yi gigin zama a falo ba, ya shige ɗakinsa kai tsaye. Sai dai ko da ya shiga ɗakin gado ya faɗa ya rubda ciki, hakan da ya yi shi ma sai ya tuna masa da yanda ya ganta a farkon shigarsa ɗakin. Tashi ya koma ya zauna, nan kuma idonsa ya sauka akan fefar ɗazu. Yana kallon I love you ɗin ya yi saurin rufe idanuwansa, yana saka hannu ya jefar da fefar a ƙasa, yana rintsa idanuwansa da ƙarfi ya ce, "Why, menene haka? Wai me ke shirin faruwa da ni ne?" A wannan daren dai da ƙyar Arke ya iya kwantawa a kan gadon, saboda daga ya rufe idanu ita za ta faɗo masa, gaba ɗaya ƙwaƙwalwarsa ta rikice ta burkice. Ko da ya kwanta bacci ma tunanin da yake yi ido buɗe haka ya yi shi da ya kwanta, don gaba ɗaya Binish ta yi kane-kane, ta yi bake-bake, ta hana shi sakat a wannan rana. A can Algeria kuwa, a ranar da aka kashe Hajjamama, a ranar aka kashe Maha, washe gari aka tashi da jin mutuwarsa, inda hankalin wasu daga gidan yayi mugun tashi, suke tunanin matar ta zo wajen ta ce ta kashe ta ta gudu, saboda sai da tsohuwar gidan ta saka matakan tsaro da binciken duk inda ake tunanin za a ganta ko kuma a samu wata shaida da ta bari, amma ba a samu komai ba. Babu yanda suka iya, dole aka yi zaman makoki, aka yi mata sallah tare da kai ta gidanta na gaskiya. Daga nan kuma suka ci gaba da sha'anin gabansu, don har sun ma fara mantawa da rayuwarta a cikin gidan, saboda tuni sun samu wasu masu aikin. Yau ma dai kamar kullum, kamar yadda ta saba cikin takunta na isa da ƙasaita da nuna mulki, haka take takowa cikin shigar ta 'yan ƙasar Algeria, ga wata 'yar sanda da ke hannunta tana dogara ta, kuma ba wai don ba ta iya tafiya da kanta ba ne, kawai dai sandar girma ce da ko da yaushe tana hannunta tana dogara ta. Hannunta duka ta cika su da abubuwan ado na gold, kama daga abin hannu da zobuna, kunnenta ma haka duka gold ne a jiki. Bayan kayan da ta saka, ta kuma ɗoro wata ƙatuwar riga mai kama da alkyabba, janta take yi har ƙasa.
Idan ta taka benen da ta taka sai ta yi wajen step uku sannan rigar za ta biyo bayanta. A haka ta riƙa saukowa daga kan benen har ta ƙaraso ƙasan katafaren falon da ya gaji da haɗuwa, kamar sarki ne ya shigo cikin gurin. Haka duk hayaniyar da ke tashi a cikin falon cikin ɗan ƙanƙanin lokacin da ba su fi saƙon 3 zuwa 4 ba suka yi tsit, wasu na sun koyar da kai ƙasa, wasu suka shiga gaida ita. Sai da ta gama ƙarewa kowa kallo ɗaya bayan ɗaya ba tare ta amsa gaisuwar kowa ba. Kujerar da take tsakiyar falon, wacce ta bambanta da sauran kujerun da ke falon, sai ta ja lokaci kafin ta je ta zauna akan kujerar, kuma ta yi zaman sarakai. Sai da ta zauna sannan ta saki sandar ta ajiye ta a gefenta. Sai da ta gama yin balance sannan ta kuma ɗagowa tana duban kowannensu cike da muryar girma da ƙasaita ta ce, "Na same ku lafiya?" Ƙalilan ne cikin falon suka amsa mata da lafiya ƙalau, saboda wasu ba sa ɗaukan wulaƙancinta, duk da dai baka isa ka nuna mata ba. "Haba Moha, sai yanzu ne zaki amsa mana? Tunda kika sako muke gaida ke, amma sai yanzu zaki wani ce na same ku lafiya? Da ba ma lafiya ai da baki gan mu a nan ba, ko kin ga wani abun yayi tawaya da zai nuna miki cewar ba mu da lafiya ne? Uwarka Binta, shege mai bakin halin masifa, dan ubanka sai ka bar gidan nan, ka tattara kayanka ka koma ƙauyenku. Sabit, ka nema masa flight ɗin da zai tashi zuwa gobe ya bar ƙasar nan, don uwarka ni ba sa'ar uwarka bace da za ka yi min rashin kunya." Miƙewa ɗan matashin saurayin yayi ya ce, "Ko baki faɗa ba, daman ba zan iya zama a wannan bakin gidan ba wanda jaraba ta yi masa yawa. Kullum mutum sai bakin halin masifa." Jabir, wani babban mutum da ke kan kujera, ya daka masa tsawa, ya nuna masa ƙofa ya ce, "Fita daga nan." Haɗe rai matashin yayi, ya samu guri ya zauna ya ce, "Idan na tafi ina zan je? Dawa ya ce ku kawo ni nan ɗin, me yasa ba ku bar ni a ƙasata ba? Don haka babu inda za ni." A kufule wancan mutumin yayo kansa, sai matar ta yi saurin ɗaga sandarta ta ce, "Rabu da shi Kabir, ai gurin ya zo zai gane kuransa ne, sai na saka an saki uwarsa sun tattara sun bar gidan, sai ya san inda ya nufa. Na ga alamun kuɗi ne suka lalata shi, zai neme su ya rasa ne wallahi. Sai na koya masa hankali daga shi har mai ɗaure masa gindin iskancin da yake wa mutane. Tunda ka zo gidan nan ka bi ka addabi kowa, ka raina uban kowa." Tsaki ya ja yana miƙar da ƙafa tare da zaro sigari a cikin aljihunsa, ya kunna ta a gabansu ya zuƙa, ya horo hayaƙin yana limshe idanu tare da karkaɗa kai alamun ta kai masa harka. Miƙewa Moha ta yi tana ɗaga sandarta ta nufe shi za ta buga masa, yayi saurin tashi yana dariya tare da cewa, "Tsohuwa, kin ƙi mutuwa har yanzu, kin ci zamanin kowa, to ki jira ƙarshen ki, dan dai ba zai zo miki da kyau ba. A abun kwashe shara za mu kwashe ki kamar lagwani, mu je mu watsa ki a rami, kuma mu loda miki ƙasa tifa 3, don ko lulluɓe ki ba za mu yi ba wallahi, dan asarar likkafani ne kawai, saboda ana rufe ki za ki koma toka a ciki dan sai kabarin ya ƙone." Jin mugun fatan da yake mata ne ya sa saura kaɗan ta faɗi, na kusa da ita ne suka yi saurin dafe ta, suka mai da ita kan kujerarta. Babban cikinsu ne ya shiga bata haƙuri akan ta rabu da shi za su yi maganinsa, amma sai ta yi saurin dakatar da su tare ɗaga musu hannu ta ce, "Ku bar shi ya fita daga nan, ba na so na sake ganin sa a cikin gidan nan, ya koma gurin ubansa." Sai da Jabir ya gama muguwar dariyarsa tare da ƙara mata wasu kalmomin da za ta ji haushin su sannan ya fita daga falon. Yana wurgo musu tsinken sigarin da ya gama zuƙa. Saura kaɗan ta faɗa kan ƙafar Moha, ta yi saurin janyewa, wasu kuma suka yi saurin kashe wutar jikin sigarin, wasu na Allah wadai da halinsa. Sai da ya fita sannan ta sauke ajiyar zuciya tare da gyara zamanta tana kuma hakim cewa kamar da. Sai ka ce ba ita aka gama yi ma wannan tsiyar ba, amma gashi ta nuna kamar ma wani abu bai faru ba. A hankali ta shiga magana da cewa, kamar yadda kowa ya sani, duk shekara muna taro, to haka wannan shekaran ma za a gudanar da shi kamar ko da yaushe. Yanda aka saba yin sa wannan karan ma haka za a gabatar da shi. Sai dai wannan karan ya sha bamban da sauran, domin za mu gudanar da shi ne tare da mutane masu yawa. Hasali ma ba a nan gidan za a yi shi ba. Muna so ne mu haɗu kwanmu da ƙwarƙwatar mu, waɗanda ba a sani ba ma wannan karan kowa zai halarci wannan taron. Shi yasa ku da kuke kusa duk na ce ku zo yau ɗin. Idan da mai magana sai ya yi, ko kuma wata shawara duk za ku iya bayarwa game da yadda za a tsara komai. Kowa shiru ya yi, babu wanda ya gigin yin magana. Dan kana magana ma za ta gwale ka a gaban yara, in ta kama da zagi ma sai ta yi maka shi, dan kamar mai aljanu haka take. Yanzu dai tana magana kamar mai hankali, amma kana yin wani kuskuren za ta burkice a gurin, ta ci wa kowa mutunci. Su dai eh ne nasu, dukkan abin da ta ce sai su ce to. Har aka yi ɗan ƙaramin taron aka tashi babu wanda ya ce ko uffan, saboda duk shakkarta suke yi. Suna gurin ba a watse ba, aka turo falon da sallama. Wasu daga cikinsu ne suka amsa masa, kamar an hankaɗo shi cikin falon haka ya shigo, gaba ɗaya baya cikin hayyacinsa. Duk tsorata suka yi da ganin yanayinsa, suka miƙe suna kallonsa.
Sai dai tsayawa kawai yayi ya gama kallon su suna tambayar sa lafiya, amma ya nufi ɓangaren sa da sauri. Matansa ne suka miƙe da zummar bin bayansa, amma sai Moha ta yi saurin dakatar da su, tana miƙewa sannan ta bi bayansa cikin sassarfa. Duk jigun-jigum suka yi suna mamakin ganin sa a haka, saboda bai saba shigowa gidan a haka ba, sai duk jikinsu yayi sanyi. Kowa na son jin menene ya faru, musamman matansa da suke son su ji damuwar mijinsu. Moha na ƙarasawa ta tar da shi a tsaye. Ya je ƙasan gado zai ɗaga katifa kenan, ta yi saurin ƙarasawa da ƙarfi ta ce, "Musbahu, me yake damunka? Me kake shirin aikatawa ne?" A fusace ya juyo yana kallonta kamar zararre ya ce, "Kabir ne ya aiko ni, ya ce na kai masa duk wani abu da ke cikin gurin nan in fito da shi in bashi da hannunsa." Zabura ta yi don har sai da ta dafe bango tana zazzaro ido. Shi kenan an kashe mata jika. Wani irin asiri Kabir ya buga wa Musbahu da har ya bashi umarni zai tone musu asirin da yake lulluɓe tsawon shekaru? Jingine sandar ta yi ta ƙarasa gabansa tana riƙe hannunsa ta ce, "A'a, ba za a kai masa ba, ka tsaya ka saurare ni kaji." Ƙwace hannunsa yayi ya ce, "Hauwa, ki rabu da ni don Allah na taimaka wa ɗan uwana. Ya ce zai shiga wani hali idan ban bashi ba, ni kuma bana son hakan ya faru ta sanadina." Mari ta kifa masa ko zai dawo hayyacinsa, amma sai yayi ƙoƙarin ramawa. Saura kaɗan ya mare ta, yayi saurin dunkule hannunsa ya fasa. Daga katifar ma fasawa yayi, take kuma ya ji kansa ya fara juya masa, sai ya fara ganin dishi-dishi har ya daina gani ma gaba ɗaya, sai kawai ya kifa akan gadon ya faɗa rubda ciki. Tana ganin ya faɗi da ƙarfi ta ce, "Na shiga uku ne Hauwa, me yake shirin faruwa ne? Menene ya samu Musbahu? Me Kabir ya yi masa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Zama ta yi a gabansa tana sake kallonsa, sai kuma ta yi saurin miƙewa tare ɗaukar sandarta ta ce, "Dole in yi saurin baka jini, ba haka muka yi da kai ba. Me yasa za ka yi min tuni ta wannan hanyar?" Tana kallon sandar tana magana kamar mai jiran amsa. Can ta kuma cewa, "Wannan karon ko jinin wa kake so zan baka. Za su zo taro, ka zaɓi duk wanda kake so, amma kar ka bari Kabir ya yi nasara akan Musbahu. Don Allah ka tarwatsa aikin Kabir." Tare da tana hira da sandar hannunta kafin daga bisani ta buɗe ƙofa ta fice. A can Kano kuwa Anta Babba ta daɗe tana jiran gawan shanu, amma shiru, babu su babu masu kama da su. Ga babu waya a hannunta ballantana ta kira su ta ji inda suke. Bata bar ƙofar gidan ba sai wajen ƙarfe 10 na dare, sai ta rasa kuma inda za ta dosa, sai ta yi tunanin zuwa hotel. Ta tuna kuma babu kuɗin da za ta iya kamawa, don ta tsaya ta siyi takalmi da hula mai haɗe da mayafi, sai kawai ta ɗauki hular ta saka. Rana zafi inuwa ƙuna, ta rasa inda za ta je ta kwana. Gashi dare ya yi. Allah ya taimake ta ma a mota take yau, da ta gaya wa aya zaƙinta. Tana cikin wannan halin ne na neman inda za ta je, sai ta ga wani restaurant, sai kawai ta tsaya ta shiga da nufin idan ta shiga ta ga akwai sarari inda za ta kwanta, sai kawai ta kwanta a dabarance. Tana shiga suka yi karo da mutum, da sauri ta ɗago ta bashi haƙuri, sannan ta raba ta gefensa ta wuce. Da kallo ya bi ta yana mata kallon sani, sai kuma ya ga ita bata ma lura da shi ba. Tsayawa ya yi a gurin har sai da ya ga ta samu gurin zama a gurin. Fasa fitar da ya yi niyya ya yi, sai ya dawo inda ya ga ta zauna, ya je ya ja kujera a gurin ya zauna. Sai da ya yi mata sallama a hankali anti Babba ta amsa cike da irin ɗan jan ajin nan, saboda a tunaninta kasuwa ta yi. A ɗan sace take kallon sa, ta gan shi saurayi ne, amma ita sai ta ga kamar ta san shi, amma bata kawo inda ta san shi ba. "Nice to see you, ina fatan kin gane ni." Cike da yanga anti Babba ta ɗan girgiza kai tare da cewa, "No, ban gane ka ba." Dan murmushi yayi sannan ya ce, "Sunana Dr. Avid, malamin abokan tafiyar ku, yaya kuma ga ƙawarku wacce kuma ta taɓa gayyato ku taro gidan tsohon gwamna." "Okay, Allah sarki, na gane ka kam. Yawwa, duba da yanayin dare kar na tsare ki, in ba za ki damu ba ki bani address ɗin inda kuka koma. Na sha zuwa wancan gidan naku bana samun ku, daga baya ma aka ce wai kun tashi." Anti Babba bata san lokacin da ta ce mun tashi me hakan ke nufi, kar da ya basa nan, to ina suka koma? Cike da rashin fahimta Avid yake tambayar ta ƙarin bayani, nan ta ɗan bashi labari a ɗan tsaitsaye yanda zai gane. Sosai ya tausaya mata ba tare kuma da dogon nazari ba, ya ce kuma ta zo su tafi, zai kai ta gidansu kafin ta gano inda suka tafi. Ba ta da wani zaɓi da ya wuce hakan, babu wani jan aji ta amince da hakan, don haka ko abincin ma bata tsaya ta ci ba, suka tashi daga gurin. Allah ya sa da driver ya zo, sai kawai ya ce driver ya shiga tasa ya taho da ita, shi kuma ya ce su tafi a tata motar, shi ma kuma ita take tukawa. A haka suka doshi gidan tsohon gwamna. A ɓangaren Zaidu, a daidaitar da ya shiga da za ta kai shi gidansu, suna dab da ƙarasawa unguwarsu kawai a daidaitan suka sha kwana da shi. Yana ta yi musu maganar ba nan za su bi ba, amma ba su tsaya ba sai da suka je wani waje da babu mutane sosai sannan suka tsaya. Daman mutane huɗu ne a Napep ɗin, da mai tukawar sai wani a gefensa, sai kuma su biyu a baya, Zaid da kuma wani namiji.
Na gefen nasa ne ya zaro wuƙa yana saita masa ita a damtsan hannunsa ya ce, "Ka ajiye komai ka fita da gudu." Hararsa Zaidu yana cewa, "Kamar ya na ajiye komai a nan, ka san menene a ciki da zan baku? To suna da matuƙar muhimmanci, don haka ku yi haƙuri, amma ba zan iya baku ba." Ya faɗa yana yunƙurin fita daga cikin napep ɗin. Sauran ne suka yi masa rumfa suka zagaye shi. Cikin wata iriyar murya ɗayan ya ce, "Idan kana son ranka ka bayar ka fece, idan ba haka ba kuma yanzu mu sassoka maka ita a ruwan cikinka." Zaidu ya tsorata amma sai ya dake yana kuma danno kai ya ce, "Ba zan bayar ba, sai dai ku yi dukkan abin da za ku yi." Na gefensa ne ya yi saurin kai masa wukar ya yanke hannunsa. Da sauri Zaid ya saki ƙara yana sakin jakar da ya rungume. Mai tarkacen kuma daman ita ce a bayansa ya goya. Zare jakar suka yi tare da bankare shi suka ƙwace ta bayansa, sauran ma duka suka kwakwace sannan suka hankaɗo shi waje. Ba su ɓata lokaci ba suka yi saurin jan napep ɗin suka yi gaba. Zaidu sai birgima yake yi a ƙasa yana riƙe hannunsa da suka yanke shi don har ya fara zubar da jini sosai. Ya daɗe a gurin kafin wani mai mota ya shawo kwana ya gan shi kwance a gurin. Da sauri mutumin ya sauko yana tambayar sa menene ya same shi. Da ƙyar Zaid ya iya bashi labarin ƙwace aka yi masa. Mutumin ya tambaye shi inda gidansu yake, ya kwatanta masa sannan da kwatance ya kai shi har gida. Sai da ya shigar da shi gida sannan suka yi masa godiya ya tafi. Lokacin da ya je gidan kwamishina baya nan. Iya mamansa ya samu tare da ƙannansa sun yi murnar ganinsa sosai sannan kuma sun shiga tashin hankali da ganin abin da ya faru da shi. Sai dai ba san takamaimai abin da aka ƙwace din ba. Sai dai ya ce ya taho da kuɗi da yawa ne garin kwata aka yanke shi. A can Kaduna kuwa su Dannar a gidan suka kwana saboda tattaunawar da suka yi mai muhimmanci yasa ba su samu damar barin gidan a ranar ba sai da suka kwana a garin. Washe gari da safe bayan sun gama karyawa suka buɗe wani babin hirar. Dannar na zaune a ƙasa yayin da yaye take kusa da ita ta riƙe hannunta tana wasa da shi. Tunaninta kuma kamar baya kan hannunta saboda ta riƙe ta ne kawai amma wani gurin take kallo daban. Alamun dai tunanin wani abin take yi. Dare ce ta shigo falon sanye cikin wata atamfa mai mayafi kalar kayan da ta saka. Kallon su ta yi ta ce, "Har zan dawo na same ku dan ina tunanin zan jima fa." Dannar ta ce, "Ƙarfe nawa zaki dawo saboda sai yamma za mu tafi." Dare ta ce, "To shikenan, ku kula da ita sosai dan ba zan kai yamma ba. In dai na same shi shikenan karbowa kawai zan yi na dawo." "To shikenan Dada, a dawo lafiya, Allah ya tsare hanya." "Amin," duk suka amsa da shi. Daga ciki kuwa har da yaya da sun yi mamakin jin hakan daga gare ta. Tsugunnawa Dada ta yi a gabanta ta ce, "Insha Allahu yaya kin kusa samun lafiya saboda an bani tabbaci akan malamin nan kowane irin asiri ko cuta ce ke damun mutum ana zuwa wajen sa komai ya kare zaki warke." Kallon Dada ta yi kamar za ta yi magana sai kuma ta kawar da kanta gefe tare da sakin hannun Dannar ta miƙe daga gurin. Da sauri Dannar ta riƙo hannunta ta ce, "Yaya ina zaki je?" Hawaye kawai suka gani a idanta. Hankalinsu a tashe suka shiga tambayar ta menene. Tana kuka sai kuma ta fashe da dariya ta ce, "Ina jin daɗi ne kawai, ruhi ne ya kira ni yanzu zan dawo." Ta faɗa tana ƙwace hannunta. Dannar za ta kuma yin magana, Dare ta dakatar da ita ce, "Rabu da ita ta koma ɗaki." Haka Dannar ta sake ta ta tafi ɗaki kuwa da gudu. Dannar kamar ta yi kuka ta sake ta. Yanzu saboda tana jin daɗi ne sai kuma ta yi dariya da kuka? Wallahi da taga tana irin wannan dariyar gwanda taga tana kuka, amma ta tsani taga tana kuka kuma tana dariya duk a lokaci ɗaya. Nazirin ce ta ce, "Ni fa wallahi kun ƙi yarda ne, amma wannan yawon gurin malaman babu wani canji da yake kawowa. Sai kawai a ce ai malami ya iya aiki, da gurin malamai nawa kika je amma ba a dace ba, kuma kowanne sai an baki tabbacin ya iya aiki, sai kuma an yi maganin a gaba babu abin da ya sauya. Malaman nan fa yawancin su duk makaryata ne, amma kun ki fahimtar hakan, kuɗin ku kawai suke ci." Haɗe rai ta yi tana aika wa Sara harara tare da cewa ba dan da taimakon su ba, ai da ku kanku ba ku kawo haka a raye ba, amma saboda kariyar da ke jikin ku tana bibiyar ku, an yi muku tsarin da dukkan wanda zai aiko muku da mugun nufi to ba zai same ku ba, amma kin zo kina wata magana. Ita ma ai Allah ne bai yi ba, ba wai aikin ne ba su yi ba. Komai kika gani fa sai Allah ya nufa. Sharaf Nazirin ta ce, "To kin san sai Allah ya nufa din kike irin wannan? Ki miƙa lamarin ki ga Allah kawai mana, ki jira sakamako. Duk da asiri gaskiya ne, amma ai ba da irin haka zaki karya ba, sai an hada da roƙon Allah, sannan an samu malaman gaske, ba wai irin waɗanda kike zuwa wajen su ba. Malaman gaskiya ai har gida za su zo su ganta, su yi mata magani kuma su yi mata ruƙiya, ko ma menene akan ta zai fita. Amma kin tsaya kina imani da wasu ƙartun banza suna baza gemu a ɗaki da sunan malamai.
Amma wallahi duk wani wanda zaki je wajensa ya ce miki ga abin da ya samu mutum, ga abin da aka yi masa ba tare da ya ganta ba kuma bai santa ba, to wallahi duk aikin ƙarya ne. Idan ba haka ba, me yasa duk waɗanda kika je ɗin bata samu lafiya ba har yanzu? Bata ankara ba ta ji Dada ta kwaɗa mata takalmin kafar da ta cire shi a fakaice ba tare da Nazirin ɗin ta ankara ba. Mayafin jikinta ta cire ta ajiye a gefe ta yi kanta za ta ci gaba da kwaɗa mata. Nazirin ta miƙe da sauri tana riƙe takalmin ta ce, "Haba Dada, daga faɗa miki gaskiya sai ki hauni da duka, yanzu duk girman nan nawa da 'ya'yana amma sai ki dake ni. Yanzu idan yaran nan suka dawo suka tarar da ke kina dukar musu uwa, ba fa za su bar ki ba, sai sun rama wa uwarsu. Kuma kin san dai idan suka dake ki ba za ki ganu ba, domin sai sun sauya miki kamanni." Hannu ta kuma kama ta da ƙarfi ta make ta tace, "Idan ba su fasa ba dan ubansu, wai ni Nazirin dan kin ga ba ni na haife ki ba shine kika raina ni, koko meye, koko dan kin ga ina miki wasa shine kike shirin ki mayar da ni kakarki, to wallahi ba zan ɗauka ba. Kin sani jikoki ma ba na ɗaukar rainin hankalinsu, ballantana kuma ke da nake miki kallon ɗiya." Sara ce ta yi dariya saboda sun saba in dai suka haɗu, saboda ita Nazirin ba ta iya shiru da bakinta, dukkan abin da ya zo mata sai ta faɗa, ko girman ka ya kai ina sai ta faɗa maka abu, ba ta shakkar kowa. Sai dai kuma ta iya zama da mutane, tana da shiga rai sosai. Idan kaga kuna faɗa da ita to ta faɗa maka gaskiya ne, shi yasa suke faɗa da Dada, don ita irin matan nan ne waɗanda ba kowace ƙaddara suka yarda da ita ba. Ko ciwon kai mutum ya fiye yi, yanzu nan za ta ce miyago ne, ta bazama gurin malamai ta karɓo maka rubutu ko layoyi, wai za su baka kariya. Tana da ibada iya ibada, don har sallar dare tana yi, amma fa abu na faruwa ba za ta tsaya iya gurin Ubangiji ta nemi mafita ba, sai ta tafi wajen malamai ta gaya musu buƙatar ta akan ya bata nasa taimakon. Kullum cikin jike-jiken magunguna take tana shan rubutu. To cutar yaya ma da take yi mai kama da ta masu taɓin hankali, kullum ita ma sai ta bata magunguna. Idan ta ga aikin wancan malamin sai ta koma wajen wani, ba ta da aikin da ya wuce haka. In dai bata je ba to ba ta da kuɗi ne, shi ma kuma sai ta san yadda suka bata kuɗi. Dan su ne suke bata kuɗin tunda ba wani aiki take yi ba. Gaba ɗaya sun ganar da ita illar hakan amma ta ƙi ganewa. Shi yasa kawai suke binta a yanda take ɗin, saboda suna hana ta za ta saka musu kuka, ta ce saboda sun ga ba ita ce ta haife su ba kuma ubansu ya mutu ya bar ta ba ta da kowa. Kuma duk ƙoƙarin da take yi ai a kansu take yi don ta ga sun samu rayuwa mai inganci, sun zauna lafiya ba tare da wani ya cutar da su ba. Maganar ta kenan kullum, shi yasa suke rabuwa da ita tunda dai suna da kuɗi ba sa gazawa da yi mata komai na rayuwa, sannan su bata dan ta kashe ko ta yi wani abin idan ba sa kusa, amma sai dai ta tara daga ƙarshe ma su ƙare a wajen malamai. Dannar ce ta ce, "Nazirin, tunda ba ta so dan Allah ki daina, ki bar tsohuwar nan ta huta haka. Ke duk sanda kika zo sai kin sa hawan ruwanta ya tashi, ki bari ta je mana, kin ga kin tsaya kina ɓata mana lokaci. Dadar mu maza ki je abinki kin ji, ki rabu da ita, bata san rayuwa ba ne har yanzu, bata san ba dan kina karɓo mana wannan rubutun ba da tuni an binne ta da ranta. Idan bata daina ba Dada ki fita daga harkar ta kawai, za ta dawo wajen ki ne da kafarta." Dada kuwa kwafa ta yi ta koma kan kujera ta zauna tana dan matso kuka, duk da yaƙi fitowa, amma da haka take saka bakin rigarta tana goge gaibu, dan babu wani abin da take gogewa, kawai jan hanci take yi alamun kuka take yi. Sai da ta gama matsar kukan nata da babu hawaye sannan ta ce, "Shikenan babu inda zan kuma zuwa, sai in bar ku ku yi rawar ku ku sakata kuwala. Dan ne ba dan komai nake hakan ba sai dan in yi wa Sardauna halacci. Bai kamata dan baya raye ba in bar 'ya'yansa su shiga wani hali, ko 'ya'yana iyakacin kulawar da zan ba su kenan, amma ku kuna ganin kamar bana muku. Shikenan tunda haka kuke son ganin yayan, bari ni ma zan zuba mata idanu mu dinga kallanta. Yarinyar da miyagu suka yi mata yawa, ba dan na tsaya a tsaye ba ai da tuni wani zancen ake yi. So ake ma fata bar gidan nan a ga ta shiga duniya, so ake a ga rayuwar ku gaba ɗaya ta lalace, amma tunda ba kwa so shikenan na rabu da ku." Dannar ta ce, "Ba a yi haka ba dadar mu, mu ai ba mu muka faɗa ba, ita ce ta faɗa, sai ki rabu da ita. Mu kuma ki ci gaba da nemo mana taimako don Allah. Daga nan ma ki sa su duba mana in jihar da mama take, na san suna dubawa za su gano mana ita. Yau dama ai har da wannan dalilin nake son zuwa, na san duk zai faɗa mana halin da take ciki, ko har inda take ma sai ya faɗa mana, amma kun mai da ni ban san abin da nake ba." Sharaf Nazirin ta karɓe da cewa, "Shi bokan naki ne ya ce zai faɗa miki inda take, to ya yaudare ki, babu mai ganin gaibu sai Allah, duk sun cika miki ciki da ƙarya. Eh ba ma so, kin san dai daman ban taɓa karɓar wannan ruwan wankin hannun na sha ba. Allah ya tsari gatari da saran shuka." Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.